Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya 'yan uwa, hakika mu sani Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mana a cikin hadisinsa ingantacce, inda yake cewa: "Alaikum bis-sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdan habashiyyan." Ma'ana, na hore ku da biyayya da ɗa'a ko da jagoran da aka sanya muku bawa ne mutumin Habasha. Ma'ana, ko da jagoran da aka sanya muku mutum ne maƙasƙanci, to na hore ku da wajibi ne ku yi masa biyayya. A Musulunci babu tawaye ga shugaba, bai halatta ba a yi wa wani shugaba tawaye, sawa'un shugaba ne adali ko shugaba ne ake ganin ake zarginsa da wani abu na zalunci ko kaza, duk wannan baya hukunta a yi wa ainihin shugaba tawaye. Abinda Musulunci ya tsara mana tsakaninmu da shugabanni, wajibi ne mu musu biyayya. Kawai kaɗai abinda zan ƙara fito mana da shi, ita biyayya ta Allah Subhanahu wa Ta'ala biyayya ce mutlaka. Ka bi Allah, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama mutlaƙan, babu ƙaidi. Amma ita biyayya ta ulul amr, ta shugabanni, biyayya ce wacce take muƙayyada. Za ka yi musu biyayya cikin duk abin da yake ba saɓon Allah ba ne subhanahu wa ta'ala. In ka yi wannan, ibada ce, kuma za ka samu ladan wannan ibadar taka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka yi tunanin ko cinyewa ce ko burga ce ka saɓa musu kaza, ba daidai ba ne. Saboda haka ashe kenan lallai shugabanni suna da buƙata mu musu biyayya, suna da buƙatar mu bi su sau da ƙafa, sannan suna da buƙatar addu'anmu don fatan mu su gyaru. Gyaruwarsu gyaruwar mu ne, kuma samun nasarar mu ne. Lalacewarsu da kaucewarsu, to mu ne fa za mu ƙara faɗawa cikin tashin hankali da cikin matsala. Saboda haka ashe wajibi ne idan mun yi sallah cikin sujada mu musu addu'a, in mun yi karatun Alƙur'ani mu musu addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa ainihin musulmai addu'a baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.